ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, yau safiyar Laraba, 10 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440, 15 ga watan 5 meladiya 2019. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abun da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abun da ya gagare mu, Allah ka yi muna maganinsa. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Hashr, sura take magana akan Banu Nadir, ɗaya daga cikin ƙabilu na ainihin Yahudawa wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kore su daga birnin Madina saboda ƙulla masa makirci na kisa, kashe shi. Mun karanta aya ta 10 wanda ta yi bayani akan waɗanda ya kamata a baiwa fai'a. Wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasul walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kay la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya magana akan fai'a da kuma cewar ita fai'a ita ce dukiyar ganima da aka samu ba tare da an yaƙi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an mallaka masa wannan dukiya ya ainihin raba ta yadda yake so. So kuma sai Allah ta'ala ce cikin wanda za a ba akwai alfuqara al-muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, waɗannan talakawan da aka kore su daga gidajensu daga Makka zuwa Madina, su ne muhajirun. Da kuma walladhina tabau ad-dara wal imana min qablihim, da kuma mutanen ansar. To bayan da aka ambace su siffofinsu, aka ce ma muhajirun ula'ika humus sadiqun, su ne masu gaskiya ga imaninsu. Al-ansar, mutanen Madina kuma aka ce ula'ika fa ula'ika humul muflihun, su ne masu cin nasara. To sai Allah ya magana mu kuma cewa mu da muka biyo baya addu'a kaɗai ya kamata mu yi domin mu samu alfarma waɗannan mutane. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan ita ce addu'ar mu da muka biyo baya zuwa ga 'yan uwanmu wanda suka rigaye mu da imani, cewa muna roƙon Allah ta'ala kada ya sanya muna ƙyashi da hasada a cikin zukatanmu game da wanda suka rigaye mu da imani. Sannan kuma muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Za mu tashi aya ta 11 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hashr. Allah ta'ala ya ce alam tara ilal ladina nafaqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم
Lokacin da Banu Nadir suka warware alkawari, Annabi ya je karɓar nasu gudunmuwa don biyan diya da aka na mutumin da aka kashe. Sai suka haɗa baki za su kashe shi, Allah ya sanar da shi. To lokacin da ya zo kewaye su, ya gaya musu cewa za a yaƙe su. Sai munafukan Madina ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqin, ya je shi da mutanensa suka sami Banu Nadir, suka ce mun ji labarin wai Muhammadu zai kore, to shi asuwa dan wake a hotel, shi ma bako ne, mu ne yan gari kuma muna zaune tare da ku shekara da shekaru. In dai har za a kore ku, sai dai a kore mu gaba ɗaya, kuma ba zai yiwu ba. In dai za a kore ku, to sai dai mu tafi gaba ɗaya. In kuma suka ce za su yaƙe ku, wallahi za mu taimake ku. Shi baƙo ne, ya zo muna kawai gari, ya muna kaka gida, har da wani yanga da wani iko zai kori 'yan gari. Ku fa kun daɗe ku a nan, ya ta zuga su. To amma lokacin da Annabi ya je kewaye su kuma, shi da mutanen sun kasa zuwa su taimake su. Shine bayan an gama korarsu, sai Allah yake ba da Annabi sallallahu labarin abun da suka kulla, cewa munafukai fa baka sani ba, sun je sun kulla munafuci, suka je suna cewa Banu Nadir cewa wai ai ku yan gari ne, muna tare da ku shekara da shekaru, shi bako ne. In har za a kore ku, to sai dai mu fita gaba ɗaya. Kuma in Muhammad ya ce zai yaƙe ku, wallahi za mu taimake ku, ba za mu yarda a tozarta ku ba. Ya muna tare za mu bari a tozarta ku? Shine Allah yake ba shi labari, ya ce alam tara ilal ladaina nafaqu, kuma baka gani ba zuwa ga waɗanda suke da ainihin ɗabi'a ta munafuci, munafukai daga cikinsu, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna cewa da ƴan uwansu da suke kafirai. Su wane ne ƴan uwansu a nan? Su ne Yahudawa kenan. Kaga kenan ashe munafiki kafiri ne, don Allah ya ce li ikhwanihim alladhina kafaru, suna gaya wa ƴan uwansu kafirai, don suna magana da Banu Nadir ne, kuma Banu Nadir Yahudawa ne, kafirai ne. Sai Allah ya danganta su ce ƴan uwansu ne. In an ce ɗan uwanka kenan a cikin aƙida, yadda waɗanda suke kafirai ba su yi imani da Allah ba, su ma sun kafirta da Allah saboda munafucinsu. Shine Allah ya ce yaquluna, su wannan munafukan suna cewa li ikhwanihim alladhina kafaru min ahlil kitabi, suna faɗawa ƴan uwansu kafirai daga cikin Ahlul kitabi, watan su ne Banu Nadir. Suna ce musu la in ukhrijtum, wallahi in aka ce za a kore ku, a fitar da ku daga wannan gari na Madina, lanakhrujanna ma'akum, wallahi za mu fita tare da ku, sai dai a mutu, ba za mu yadda ba, in ji munafiqun. Wala nuti'u fikum ahadan abada, ba za mu taɓa bin wani ba dalilin kuma ƙiku, saboda wani bare baƙo ya zo daga Makka da mutanensa, ya zo ya muna kaka gida, to ba za mu yadda ba mu yi ɗa'a ga wani mu bar ku. Wannan shine zancen su. Wala nuti'u fikum ahadan abada, ba za mu taɓa bin wani ba dalilin kuma juya muku baya har abada. Wa in qutiltum, kuma idan aka ce za a yaƙe ku, in ji munafukan, in har ya ce zai yaƙe ku shi Annabi da sahabbansa, lanansurannakum, wallahi za mu taimake ku. Wannan shine munafiki. Wata yana musu ingiza kantu me ake cewa? Mai kan turuwa. Yace wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah yana shaida cewa wallahi su ɗin nan lakadhibun, wallahi ƙarya suke yi, ba za su yi ba. Shi yasa dole ka san wane ne masoyinki, wane ne maƙiyinki. Ko shekaran jiya mu yi maganan nan, duk wata mata da za ta zo ta kawo maki wani zance da zai ɓata tsakaninki da mai gidanki, ba munafuka ce. Kawai ki ce eh na ji munafuka, ba zan yi ba. Allah kuwa, domin tura ki take yi zuwa igiyar ruwa, da ruwan ya ja ki shikenan sai ta koma gefe tana dariya. Haka ɗabi'ar munafiki yake. Kullum sai yake ya gan ka shiga cikin matsala, ka kawo mai shawara sai ci haba ƙyale su, yi kaza yi kaza, sai ka je ka faɗa kuma ya cire hannunsa. To shine Allah ta'ala ya ce innahum lakadhib, wallahi su ƙarya suke yi. La in ukhrijtum, la in ukhriju la yakhrujuna Sarki ya kashe ka kuma kaga tafiya. A to don Allah tsaya, tsaya, tsaya. To yanzu ya zan yi? Ya ce ka kashe shi kawai. Ya ɗaya ce ɗauko dutse ka buga kansa. Ya ɗauko dutse ya buga wa jariri, jariri ya mutu. Yarinya tana nan unconscious, jariri ya mutu. Kaga ga zina ga kashin kai, abun tausayi. Ya ce to kaga yanzu hankali ya kwanta, ba mai ganiya, je ka wanke mata jini, ka wanke komai, ka mai mata tufafinta, ba wanda ya sani. Ɗauko yaron. Ya ɗauko shi, ce to mu zagaya bayan bukkakka, tona rami. Ya tona, shaidan fa bai sa hannu, ya tona rami, ce sashi ciki. Ya sace mayar da ƙasa ka rufe. Kaga yanzu asirin ka rufe, ba wanda ya san kayi, karfa gaya wa kowa. Ya ce wani nan. Amma shaidan na barin wajen sai fada, ya je jaya aljannun nan da yasa suka manta sarki da mutanensa. Suna yana shiga sun san shi ya ba da shawarar. Yana shiga yanzu ya jaya sai suka tuna, a'a kai sai yanzu kuma shekara ɗaya sai yau ka zo? Ya ce eh ranka ɗaya aka. Ya ce kaga mu mun manta ma yarinyar mu tana hannun Bilkis, ba mu je ba. Yana tambaya jikin yarinya. Sarki ya ce ai ba mu je ba shekara ɗaya. Ya ce ai sarki akwai labari. Ya ce menene? Ce ai sarki labarin bai faɗuwa, ka faɗa ta mutu ne? Ya ce a ai mutuwa ma dai za ta ɗan sauƙi sauƙi. Me ya faru ka gaya mun? Ya ce ai Bilkis Abidin ya yi arka ciki. Ya ce what? Shi algawar ta malam ɗin ya siyo ‘yata ciki? Ya ce a ai wannan ma mai sauƙi ne, baka san baƙin cikin ba. Ɗan da ta haifa kaga inda ya bar shi zai gaje shi da waliyantaka ya dinga ma addu'a, amma ya kashe shi. Sarki ya fusata, ya fusata, an yi wa ‘yarsa ciki kuma an kashe ɗan. Sarki ya sa dogara da sarƙoƙi aka fita da sojoji sai wajen bukka Bilqis al-Abidi. Yana ciki yana sallah ko aka tura, ya ji an tura bukka. Sai fito, ranka ɗaya me ya faru? Ce kai munafikin Allah, ina ‘yata? Ce ga ta nan har yanzu bata warke ba. Ya ce an ce ka mata ciki ka kashe ɗa. Ya ce ni? Shi ɗaya ce ka ji tsoron Allah Bilqis al-Abidi, baka yi ba? A'a ni ba ruwana. Ya ce sarki zo mu tafi. Aka zaga, ya ce a tona nan. Aka tona ga jariri. Ya ce to ina ka samu wannan? Sai shiru. Ya ce kai bari in gaya maka, in ka san wata baka san wata ba, watan kai ne sarkin ibada ko? Ni ne shaiɗan, ni na zo farko na baka magani a matsayin waliyin Allah, kuma ni na haukata ta aka kawo ta don wajenka ka ba ta magani, ni na ba da shawarar cewa a ajiye ta wajenka, kuma ni na dinga ƙawata ta har kai mata ciki, kuma ni ne na zarce ka kashe ɗan naka. Yanzu sai ka ansa musu. Sarki yasa aka ɗaure shi da sarƙoƙi, aka da shi tsakiyar gari, aka ɗaure shi a itace. Mutane idan suka zo duk wanda ya san shi ya kalli sai ya yi kuka, saboda sanin yanda yake waliyin Allah, masoyin Allah. Yanzu shine ake wannan ɗauri, ana zarginsa ko kuma ana abin nan nasu na laifin zina da kisan kai. Mutane na kuka da hawaye. Yanzu kuma shaidan shine mai kai da kawo, shine mai ba sarki shawara abin da ya kamata a bari sai mutane sun gama ganinsa don ya zama darasi ga waɗansu, kada nan gaba wani ya ƙara. Sarki ya fusata har ya sa masu kibiya. Shaidan aka tambaye shi wani kisa ma ya kamata a yi masa, ya ce abin da ya ka a sa kibiya don ya fi sauƙi a kashe shi. Masu kibiya sun tsugunna, shaidan ya ce a tsaya zai yi magana da shi takwas. Ya same shi ya ce Bilqis al-Abidin a kwance shi, aka kwance. Ya ce ka gane ni? Ya ce ba kuna ce a'udhu billahi minash shaitani ba? To shaitan ɗin kenan. Ya ce shine Iblis. Ya ce ganin yanda ibadarka kullum take tashi, kullum kafi kowa ibada, abun yana bani haushi, shi yasa ban masa shaidannu ƙanana ba, na zo da kaina don in rikita ka, in ɓata al'amuranka. Ni ne na zo na baka shawaran ka ban gari, ka tashi ka ban gari. Ni na baka, ni na je na same ka a matsayin waliyi, na kawo ma maganin mahaukata, na ma ƙarya, na yi sallar ƙarya.
Ni ne na kuma sa haukata 'yar sarki, ni na sa aka kai ta wajenka, ni na ce a barta a wajen, ni na ƙawata mata ciki, ni ne bayan ta na zo na sa kashe yaron, kuma ni na ce sarki ya kashe ka a yanzu. Amma in kana neman tsira guda ɗaya, shine ka yi man sujuda ɗaya, sai sa sarki ya ƙyale ka. Sujuda ɗaya za ka mai ce, to amma ai ba a sujuda sai ga Allah. Ce to shikenan. Amma Allah yanzu sujuda ɗaya mai cutarwa a ciki? Ranka fa aka ce. In ma ka yi ma daga baya ba sai ka tuba ba. Kun ga muhallu shahid, zunubin zina da kisan kai duk Allah na iya gafarta shi. Amma shirka fa babu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka. Duk wanda ya mutu yana shirka Allah bai gafarta masa. Amma saboda bala'i na shaidan ya bar shi da zunubin zinar da kisan kai ma ya tafi ya karasa da su yaƙi, sai ya mai sujuda. Ya ce ka yi sujuda. Ya zuga shi ya faɗi ya sujuda. Kawai sarki suna mutane suna ta kallon magana ba san me ake ba. Ya faɗi ya sujuda. Ya ce to ka jira ina zuwa, ka tsaya a cikin sujuda ina zuwa. Yana zuwa ya ce sarki ku harbe shi. Yana cikin sujuda aka harbe shi. Sujuda ta waye? Ta shaidan. Inda sujudar Allah ce yayi shahada, amma sujudan ta shaidan ce fa, yanzu ya mutu kafiri. Shaidan ce yanzu ya za a yi kai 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 wani sujuda, ni ba ruwana da kai. Shine Allah ta'ala yake ba mu labarin sa nan, ya ce ka mathalin shaitan, kamar misalin shaitan, idh qala lil insan, lokacin da yake cewa dan adam ikfur, ka kafirta mana. Falamma kafara, lokacin da ya kafirta, qala sai ce inni bari'un minka, ni na barranta daga gare ka, inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Wannan kissa tana ga cikin kissoshi masu ban tsoro, tana cikin abin da ke gaskata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un. Ɗayan ku zai iya aiki irin na 'yan aljanna, saura zira'i kiris ya shiga aljanna, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai kaddara ta riga, fa ya'malu bi amalin nar fa yadkhulu, sai aikin 'yan wuta ya shige ta. Ku kalli shekara 60, banda shekarun sa fa, shekarun ibada kadai, Bilqis al ya shekara 60 yana ibada, amma gashi shedan ya sa ya mutu kafiri. To ni da ku waye daga cikin mu zai buga ƙirji ya fi ƙarfin shedan? Ƙarya ne, sai dai kawai Allah ya murƙushe ma shi, amma wallahi baka isa ba. Yanzu ne Allah ya baka da shedan, wallahi sai rikita ka, yanzu ka zama kafiri, yanzu ka zama mai saɓon Allah. Shi yasa idan ka ga kanka a cikin yi wa Allah da'a, ka gode wa Allah kuma ka roƙe shi ya tabbatar da kai. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Haka annabi ke cewa mu yawaita addu'a, ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Wa hab lana min ladunka rahmatan, ka ba mu rahama daga wajenka, domin rahama ce Allah ya shiryar da kai. Shirya ba ta hannunmu. Annabi yana ce ya muqallabal qulubi thabbit qalbi ala ta'atik, ya mai jujjuya zukata ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a. Akwai abun tausayi a kissa Bilqisul Abidin, haka Allah ya kaddara masa, ya zama kuma darasi gare mu, kada wani ya alfahari mu ne yan aljanna, mu ne yan kaza, ai mu alhamdulillah, ai mu alhamdulillah. Ya na ga kina abin nan, ai ka san jiya mun kwana qiyamul laili. Shirme, sai Allah ya karɓa, kuma ƙarshe ake so a gani ba farko ba. Bi isa farkon da ƙarshen sa ya muni, ƙarshe ake so. Ku ga annabi alaihi salatu wasalam cikin addu'ar sa yana cewa waje alkhaira ayyami yawma alqaka fi, ka sanya mafi alkhairi yinin da zan haɗu da kai shine mafi alkhairi. In Allah ya ƙyale ka da shaidan baka iyawa, wallahi ba ma iyawa. Duk wata ibada ga kana yi da wani kusancin Ubangiji, ganin damar Allah ne kuma shi ya tsare ka daga shaidan. In ka ga baka zina, Allah ne ya tsare ka. Baka shan giya, Allah ne ya tsare ka. Baka kaza, baka kaza, duka tsarin Allah ne. Ba ƙoƙarin ka ba ne, ba yin ka ba ne. In an barka da wancan boyayyen alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wallahi ba za ka iya da shi ba. Don annabi ya ce innahu yajri fil jismi fi jasadi adam majriyad dam, yana tafiya a cikin jikin ɗan adam irin yadda jini ke gudana. Yanzu ya za a yi shaidan na cikin jinin ka riƙe shi? Babu. Ya ce innahu yarakum Huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun. Shi fa da kabilarsa, shi da dangin suna ganin ku inda ba ku ganin su. To wanda ba ka gani, ina za ka iya ƙasa? Kai ka san da ana ganin su da an ci ubansa wallahi. Amma baya ganuwa ne, baya ganuwa. Kuma zai iya zama ta kowane fanni. In ya ga dama zai iya zama mace, ya iya zama namiji, ya iya zama zaki, ya zama dabba. Ba abun da shaidan ba zai iya shiga ba. Kai wani lokuta ma sauro da kuke ji wala shaidan ne. Sai asuba ta zo sannan su tafiya su. Da dare sai ta damun ka buyi, kana ka buga can, ka buga can. Ku kalli yanzu, yanzu ma babu ma maganin sauro. Shaidannu kawai. Dan ɗaya su hana ku bacci zuwa su bayan kawai sai su watse. Yanzu shi ke je ka kwanta ka yi bacci. Shaidan ne. So mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya kare mu daga sharrin shaidan. Ba wanda ya fi ƙarfin shaidan sai wanda Allah ya taimake shi. Duk ibada da kake yi ko wani abu da kake na ibada ko kusancin Ubangiji, roƙi Allah kawai tabbatar da kai a kai. Amma wallahi ba ka iya faɗa da shaidan, don ba ka maganinsa ballanta ka yi faɗa da shi. Allah ta'ala ka shirya da mu. Ya Allah ka ba ka samu fi ƙarfin zukatanmu, ka fi ka muna maganin shaidan. Sai Allah ce fa kana aqibatuhuma annahuma fi an-nari khalidain fiha.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Yace fa kana aqibatuhuma, sai ya kasance ƙarshen al'amarinsu, sakamakon shi shedan da wancan ɗin da ya batar, annahuma fin nar, cewa dukkan za su dawwama a cikin wuta. Dama shi shedan abin da yake nema kenan. Aka ce matakan da yake bi guda biyar, guda bakwai ne. Mataki na farko, ya za a yi ka mutu kana shirka, ka shiga wuta, za ku dawwama tare da shi. Yau shaida yau Adam alfahari ya ce, Adam, gashi dalilin ka aka tsine man albarka, gashi yanzu ɗanka gashi nan za mu dawwama da su a cikin wuta. In ya ga wannan bata samu ba, sai ya sa ka dinga aikata manya-manyan zunubai, ba ka jin komai, ka sha giya, ka yi zina, mutum ya yi liwaɗi, ya yanka mutane, ya sha jini, ya yi duk abin da yake bai jin komai. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku, in ya ga wannan ba za ka iya ba, sai ya dawo ya sa ka yi ƙanana ƙananan zunubai. Sai ya sa kana ta 'yan ƙanana, kana ganin kamar ba komai ba ne. In ya ga wannan ba ta samu ba, sai ya sa ma rauni a cikin ibada. In dai ibada ce sai ka ji kasala, amma in ba ibada ba ce sai kuma ka ji himma. In wannan ba ta samu ba, sai ya sa ka raina aikin da kake na laifi. Don Allah ba laifin yake damunsa ba fiye da ka yi laifin kuma ka raina abun. Haba, don ɗan kaza da nake yi, don ɗan kaza, don ‘yar gulman, da ‘yar ƙaryar, don ɗan kaza. To sai Allah ta'ala ka ba shi haushi, shi ɗan abin da yake so kenan. In ya ga ta samu ba, to yanzu next level shine ya za a yi ya hana ka cikin ibada wadda duk za ka samu 1000 lada 1000, sai ya sa ka yau da za ka samu 200 ko 300. Wannan duk yana da wannan tactics daban-daban, sai dai kawai wanda Allah ya tsare. In wannan bata samu, zai sa ka yi riya. Gashi kana ta aiki amma ba don Allah ba. Kaga shirme kenan, wahalar banza. Allah ka tsare mu. Don haka su ɗin khalidaini fiha wa zalika jazaa'u zalimin. Wannan shine sakamako na azzalumai. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal ladina amanu, sai Allah ya ja kunne mu ci, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, bi ma'ana ku tsare dokokinsa, ku zama masu da'a da biyayya gare shi, ku nisanci haninsa. Shine attaqwa. Attaqwa ittikhadhil wiqaya, ya za a yi ka kare kanka daga azabar Allah da fushin, shine attaqwa. Sayyidina Ali aka tambaye shi, ma huwa taqwa, menene tsoron Allah?
Sayyidina Ali yake cewa al-khawf min al-jalil, ya kasance kana jin tsoron mai girma shine Allah. Wal amalu bit tanzil, kuma kana aiki da saukakken littafi shine alqur'ani. Sannan sai ce wal isti'dad li yawmir rahil, kana mai tattali don ranar kiyama. Sannan sai na ƙarshe sai ya ce wa rida bil qalil, ya kasance kana da wadatar zuci, dan abin da kake da shi kana godiya ga Allah. Wannan shine takwa. To shine Allah ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, kowace rai, kowane mutum ya duba ya gani ma qaddamat lighadin, me ya gabatar ko me ta gabatar domin gobe. Anan ba ana nufin gobe Alhamis ba, ana nufin gobe da nisa. Gobe mai nisa ita ce kiyama, kuma ta iya kasance a kiyama nan taron Juma'a ne, ba wanda ya sani sai Allah. It could be possible ya kasance a yi kiyama Juma'an nan ta jibi, Allah shi ya sani kawai, ba mai wannan ilimi sai Allah. Don haka ku yi tattali, me ka tattali ku aikata, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Mutum ya duba ya gani me ya aikata domin gobensa. Ka je ka yi wayin ka gani ayyukan alkhairin ka guda nawa, sharrin guda nawa ne, domin kuwa za a maka hisabi. Wannan shine jan kunne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake muna cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron yinin da za ku koma zuwa ga Allah a cikinsa. Wattaqullah, Allah ta'ala ce ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun, hakika Allah mai ba da labari ne, mai ba ku labari na abin da kuke aikata, kowa za a gaya masa abin da yayi. Wala takunu
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Wala takunu kallazina nasullaha, kar ku kasance kamar wanda suka manta Allah, bi ma'ana nasu zikrallah, wato suka manta ambaton Allah, suka manta ibadar Allah, suka manta da tuna akwai kiyama. Duk wanda ya imani akwai kiyama za ga yana taka tsantsan, don ya san cewa in ma kiyamar bata zo kusa, mutuwa na iya ɗaukar sa yanzu ko an jima. Kuma duk wanda ya mutu ya shiga kiyama fa. Duk wanda ya mutu kiyamarsa ta fara kenan, don za a fara mai tambayoyin kabari, daga nan zai san ina ne gidansa. Shi ya saka in ka je kabari ka ɗauka wannan ƙofa ce guda ɗaya da za ka fita daga cikin duniya, amma a cikin wannan ƙofar in ka shiga ƙofofi biyu ne, an yamini ko an yasarik, ɗaya dama ɗaya hagu. In ka dace ka bi ta dama aljanna, ta hagu kuma wuta. So gidaje guda biyu ne daga wannan ƙofar da ka shiga, wannan ɗan ramin da ake saka mutane. Ya kamata jama'atu da'awa su dinga ainihin shirya zuwa ziyarar makabarta. Ku je ku ga yadda makabarta take, a ga yadda ake sa mutum a kabari. Ya halatta mata su je, ba a son yawan ziyara ne, amma wata rana jama'atu da'awa su shirya muna tafiya makabarta, a gayyace su mu je da su makabarta, ko sun daina zuwa wajen bokaye, ko sun daina rage kuɗin cefane, ko sun daina ciwa-ciwa da ƙara kuɗi a ciki. Domin duk wanda ya je ga inda ake kwanciya ya kamata ya gyara. Ka isko ɗan adam ne fa irinka, mai numfashi irinka, mai mota irin taka, gida irin naka, abinci irin naka, yau gashi daga shi sai tufafi fari ɗaya tal, ba shadda, ba wagan bari, ba les, ba agogo mai tsada, ba hula, ba takalmi, ba zobe, ba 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 ba, gashi nan kuma za a je a tura shi a wannan ramin. Ba abin ba zai baka mamaki da tausayi ba sai lokacin da aka ɗauko aka sa katako, aka ɗauko ganye aka saka, a ɗauko ƙasa a loda masa. Shiga wajen ma ƙyamarsa yake ji. Wannan ganyen da ake zuwa a zuba a gidansa, da za a zubar da shi, wallahi zai ce wanda ya zubar da shi ya rasa aikinsa. Amma ga shi yau shine ake nema a sanya masa. Na gaya masa a makabartar Gudu, na ce ku duba gani a makabartan nan, just of recent, bai kai wata 2 ba. Na ce ku zagaya ku duba, ga munan kewaye da mu. Nan sun ce kun ga wancan kabarin waye? Suka ce ga shi an rubuta Adamu Ciroma. Ni ce wa ma adraka ma Adamu Ciroma? Kun san waye Adamu Ciroma kuwa? Na ce kun ga na farko ya yi CBN governor, ya yi minister of agriculture, Ya yi Minister of Internal Affairs, ya yi Minister of Finance sau biyu, ya yi takarar shugaban ƙasa, presidential aspirant a SDP. SDP yake ko menene? Eh? NRC ne ko SDP? Ko ma dai wace tsiya ce, ya yi takarar shugaban ƙasa. Amma yanzu gashi kwance, daga shi sai aikinsa. Na ce amma alhamdulillah, wani abu ɗaya da na yaba masa da shi shine Buhari, Baba Buhari ya ce lokacin da ya zo mulkinsa na farko, su biyu ne kaɗai bai a samu da laifi ba cikin wanda suke cikin gwamnati. Ɗaya ya rasu, shi a lokacin yana da rai. Na ce to in kana takama duk faɗi tashinka, zai wahala ka taka wannan makaman. Zai wahala ka zama CBN governor, ka zama Minister of Internal Affairs, ka zama Minister of Agriculture, ka zama ainihin Minister of Finance sau biyu, ka yi takarar shugaban ƙasa. Na ce duk ga kunan, dukka kujerun da kuke takama, wa ya kai shi a nan? Amma ga shi a kwance. Na ce kai wancan mai rawani, alagawar ta malam. Na ce kaga kabarin Chief Imam a can, Malam Musa Ino, Allah ya masa rahama ya ji kansa. Na ce kaga kabarin can, je gani an rubuta Sheikh Musa Inuwa, Chief Imam, National Mosque. Na ce kai limamin ina ne? Na ce ni ba liman ba. Na ce to kaga chief ɗinku can, in ma kai liman ne, gashi a kwance. In mata ne, ga su a kwance. In mai kuɗi ne, ga su nan kwakwance. Kuma ba mai tashi a cikinsu, ba wanda ya san halin da suke ciki sai Allah. Na ce waɗansu da za a buɗe ka ga halin da suke ciki, ba za ka iya cin, ba za ka sake rayuwa ba. Saboda me? Saboda tsoron abin da gani. Na ce shi yasa Allah ya ce a rufe asiri, a basu a nan, a basu daga su sai aikinsu. Na ce kuma haka ɗan adam yake. Annabi ya ce idza mata ibnu adama itba'ahu thalatha. Ya ce idan ɗan adam ya mutu, abubuwa guda uku za su raka shi zuwa kabarinsa: ahaluhu wa maluhu wa amalu, da ‘yan uwansa da dukiyarsa da kuma ainihin aikinsa. Ya ce fa yarji uthnani, annabi ya ce biyu za su dawo gida, fa wa yabqa ma'ahu wahid, ɗaya zai rage tare da shi. Ya ce yarji ahaluhu wa malu, da ‘yan uwansa da dukiyar duk za su dawo. Ba wani ɗan uwanka da zai yadda a kwantar da shi tare da kai, ba wata matarka da za ta ce ta yadda a saka ka a ciki tare, ballantana wani abokinka ko wani naka, ɗanka ma ba zai shiga ba. Haka kuma duk abin da aka tafi da shi daga abin da ka mallaka, wata Mercedes can, wani jeep can, za a dawo da su, ba a bar maka shi. Kuma kana jin tafiyar su ba yanda ka iya, ba abin da zai rage tare da shi sai aikinsa, ko aiki na gari ko mummuna. Shi ya saka yana da kyau ziyarar makabarta, yana da kyau ziyarar makabarta, yana da kyau. Ya ce zuruha tudhakkirukum al-akhirah, za ta tuna muku lahira, za ta yi muku wa'azi in har kuna wa'azuwa, domin zuciyar ɗan Najeriya ta ƙeƙashe, nake gaya muku. Yanda Allah ya ce zuciyar Yahuda summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zuciya ta bushe kamar dutse, kuma ta fi dutse bushewa. Me yasa na faɗi wannan magana? Sai ka je makabarta ka isko ana sa wani ɗan uwa a cikin kabari, mutane na hira, ana hiran siyasa, ana hiran kasuwanci, ana kyalkyata, ana dariya. Ina za mu je da wannan? Wuce kenan ba ta zama wa'azi gare ku ba. Ɗan uwanku ana saka shi a makabarta, kuna dariya, ba kwa kuka. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Barra bin Azib yake ba mu labari, yace kunna fi janazati rajul min al-ansar ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam bil Baqi. Mun kasance a wajen jana'iza ta wani mutumin Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace falamman tahaina min dafni, lokacin da muka gama rufe shi, jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa jalasna haula. Manzon Allah ya zauna, mu kuma ka zauna kewayensa. Wa ka'anna ala ru'usina tayr, da muka zauna kai ka ce tsuntsaye ne suke zaune suke kwakkwance akan kawunan mu, muna tsoron kar mu motsa su tashi, haka muke shiru. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yankutu al-ard bi'udin ya obede, sai manzon Allah ya shiga ya sa kafa wata sanda da yake riƙe da ta, yana tona ƙasa yana haka. Faqala, sai annabi ya daga, wa kana yace yarfa'u basarahu ila samai wa yakhfidu thalatha, annabi ya daga kan sama ya dawo da shi har sau uku. Faqala, sai annabi ce ista'idhu billahi min azabil qabr, Ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr. Ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari har sau uku. Ka kalli sahabbai fa, kai ka ce tsuntsu ne a kansu kar su motsa ya tashi, amma mu wai a makabarta ana sa wani kuna hiran siyasa kuna tabawa. Ba jama'a, aina iman wa aina tazkira? Ina wa'azin? Mutuwa ta ki zama mana wa'azi. Ba shi ba ne abun ban mamaki. Abun ban mamakin shine wani fa cikin wanda za sa mamaci a cikin kabarin ya je ya riƙa ya saka, sai cire hansa ɗinsa mai tsasa ce da Allah riƙa man, bai san waye ba ba, ya je ya saka. Wai da aka gama yana ina wanda na ba waya ta shiru, shi ma ya yi waya a makabarta fa, a makabarta. La ilaha illallah. Haka kuma wani ya zare wayar wani ana fa makabartan, ya zare wayar wani ya je ya saka. Da aka gama yana ina wayata? To da yake yana da dabara, akwai me yaso, akwai abin nan pin na lock, shi bai sani ballanta ya off din shi. Shikenan sai ya kira lamba, ya ali lamba wayar wani, sai ya kira lamba, sai ga tana ringin a aljihun wani. Ya ce to kawo munafiki, ba ni wayata. Na ce ai na so ina nan mu dan kwakwada mai mari, na rantse da Allah. A irin wannan bai kamata a ƙyale shi ba, a dan mammare shi mana. Sata a makabarta, ko mutumin nan ya je sa dan uwa a kabari ya ce da Allah riƙa man, wai kai kuma sai ka sa aljihu ka gudu. Wannan kuma yana ƙoƙarin taimakawa ka zare masa waya ka tafi da shi. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijara. Zukata sun zama kamar dutse, au ashaddu qaswa. Tunda in ba dutse ba, ai shi kaɗai ne bai jin wa'azi. Dutse shine bai jin wa'azi misali. Amma ya za a ce ka zo makabarta kana kallon abun da ke ciki ba, ɗan uwanka ne aka kwantar da shi a gefensa na dama kwance, kwanciyar da bai isa ya juya ba in ba aikinsa na gari ba har tashin kiyama. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, suna cikin nan har tashin kiyama, daga kai sai aikinka. Yanzu Malam Musa shekara 4 kenan da rasuwarsa, shekara 4, 4 years, kamar jiya. Su Malam Ja'far shekara 10 ake magana, 12 fa ake tasan ma yanzu. April da ya wuce 2007 zuwa 2017, 10 years. Yanzu gashi mun shigo 2019, April ma ya wuce, shekara 12 rabonmu da malam. Kai ka ce jiya jiya aka yi wannan. Ashe ba za mu ɗauki wa'azi da izina ba? Mutanen kirki sun tafi, masu mukami sun tafi, masu kuɗi sun tafi, mata sun tafi, yara sun tafi, kowa yana tafiya. Kai ɗin kana nufin ba za ka tafi ba ne? Allah ta'ala ka kyautata mana halayenmu. Amma abu ya lalace a makabarta. A ce a makabarta mutum ya je ya sace abubuwan da aka kai na makabarta. Makabarta fa a ce an sai abubuwa an aje don makabarta, ka je ka ɗauke su. Kai ka san imani ya yi ƙaranci, zuciya ta bushe. Allah ka shirya da mu. Allah ta'ala ya ce inna Allah khabirun bima ta'malun. Hakika Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. La takunu kallazina nasullah, kar kuma kasance kamar wanda suka manta Ubangiji, suka manta haɗuwa da Allah, suke saba Allah yadda suke so. Fa ansahum anfusahum, sai mantar da su kawunansu. Dan adam ya manta, you cannot eat of your cake and have it. Duk sanda ka ainihin baka ji tsoron Allah ba, to ka yi tunanin masifan da za ta auka. Yanzu ku kalli, sun manta kawunansu, sun bar ƙasanmu ta lalace, ba makarantun nan kirki, ba hanyar kirki, ba ruwa, ba nefa. Sun saci kuɗin sun kai waje, sun je wajen ta kasa zaunuwa, an dawo kuma an zauna ba nefar. An zo kuɗin gas da diesel ya gagara, kuma kun kai ku gyara. Kaga ba an mantar da kai kanka ba, kana ganin kamar kayi cuta, sai cutar ta dawo maka kenan. Shi nasullah fa an samu an fasau. Da kun gyara makarantun nan, ‘ya'yanku tsawon su yi karatu a nan, Kuna ganin su ba ku kai su lalace su dawo ba. Amma kai da kuɗinka ka je ka kai su Trump su tura ma ɗanka, su turara ma shi ya dawo ya gagare ka. Ɗanka ya zo yana cewa, "Daddy, don't be stupid, we are grown up." Sannu grown up. Babu daddy, this not olden days. Eh, kaji fa wai na gaya babansa super outdated ne. Yanzu ana cikin abin nan millennium. So su ya daina sa masu baki, yanzu sun shigo fa millennium, ba fa shekarunsu ba ne na baya. Duk wannan akan samu irin wannan. Ka gaya min bakin cikin da ya kai wannan, a ce da kuɗinka ka kai ɗanka ya je ya koyo yadda zai zage ka, ya ce ma, "Don't be stupid, don't be silly, I'm grown up, na girma na fi ƙarfinka. Dad, you have no right over me." Eh? Hey mana. What are you doing, Dad? What are you saying, Dad? Ka ji yana wani turanci ma har da girgizawa. Saboda ka biya kuɗi. In har za ka biya, ya kasance kuɗinka na halal ne, ba ana ba. Amma a kulkar kwashi zuciyar jama'a, ka je ka kai ɗanka ya je ya lalace ya dawo, to cutar zai koma maka. Nasullaha fa ansahum anfusahum. Sai ya mantar da kai kanka, sai ka waye ga kana da na sani. Allah ta'ala ka shirya mana zuriyarmu, ka tsare mana 'ya'yanmu daga fitintinin duniyar nan. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah ya ce waɗannan su ne fasikai, Allah ya tsare mu. Sai ya ce mai
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Mutanen aljanna da mutanen wuta la yastawi, ba za su zama daidai ba. Ba yadda za a yi. Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Ba sa zama daidai. Ba ɗaya ba ne in ji Allah. Ashabul jannati humul faizun. Sani dai mutanen aljanna su ne masu samun babban rabo gobe kiyama. Allah ka samu a ciki, Allah ka samu wanda za su tsira gobe kiyama. Sai ya ce mai
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدئا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce lau anzalna hadha alquran, da a ce dai mun saukar da wannan alqur'ani ala jabalin, akan dutse. Dutse wannan ka dai ga ƙarfinsa, ka ga kurumcinsa, ka ga yadda yake. Amma da shi muka saukar ma da wannan alqur'ani, la ra'aitahu khashi'an, da za gan shi yana mai jin tsoro, yana mai firgici, yana mai tashin hankali saboda tsoron Allah. Mutasaddian, za gan shi yana tsatsagewa, yana faffarɗewa min khashyatillahi, saboda tsoron Allah. Da a ce dutse aka saukar mu da alkur'anin nan, da ya faffashe ya yi kuka. Amma gashi an saukar mu da ɗan adam, ɗan adam baya kuka. Afa min hadha alhadith ta'ajabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Dutse in aka saukar masa da ya yi kuka, in ji Allah, da ya tsatsage saboda tsoron Allah. Allah ce wa tilkal amsal, waɗannan misalai fa nadribuha linnas, muna buga su ne ga mutane la'allam yatafakkarun, ko sun yi tunani. Qur'ani zancen Allah ne, maganar Ubangiji ce mai nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Amma duk nauyinta a ce zuciyarmu ta ƙeƙashe, ba ta imani, ba a karanta alƙur'ani mutum yana kuka, wa'azinsa baya shiga zuciya, ta lalace. A suratul ra'adi Allah ta'ala ya ce walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta bal lillahi al'amr jami'a. Yace da dai a ce akwai wani abun karantawa wanda za a sa da an karanta shi dutse ya faffashe ya tsatsage, suyirat bihil jibalu aw kullima bihil mauta, Ko kuma a ce a yi magana da matattu da shi wannan Alkur'ani, saboda tsoro da abun da yake cikin matattu ma in suka sai sun tashi sun yi magana. Lakana hadha alquran, to da wannan qur'anin ne. Allah ce bal lillahi al'amru jami'a, al'amari gaba ɗaya na hannun Allah. So wannan alkur'anin mu riƙe shi riƙo na gaske. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna hadha alquran hablullahi almatin. Kun ga wannan alqur'anin shine igiyar Allah mai tsananin ƙarfi, lam fisama laha, da bata katsewa. Darafuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aidikum. Ɗayan sashen igiyar gefen ta ɗaya yana hannun Allah ta'ala, sannan ɗaya yana hannunku. Don haka yanzu Allah ya riƙe igiyar a can hannunsa, ya sako muna ita, shine Alƙur'an da dokokinsa. Matukar muka yi riƙo da shi, kamar mun riƙe igiyan kenan, muna ta tafiya, Allah na jan mu a hankali a hankali har ya kai mu aljannarsa. In kuwa ka saki Alƙur'ani, sai shi ɗaya sako tashi igiyar, sai ka kama. Iqra'u hadha alquran, ku karanta wannan Alqur'ani ayyuhal ikhwa, li'annahu ya'ti yawm alqiyama shafi'an li ashabi, zai zo ranar kiyama yana ceto ga masu karanta shi. Taqaddumuhu suratul Baqara wa Ali Imran. Suratul Baqara da Ali Imran za su shiga gaba, sauran surori na biye, har sai sun ceto mai karatun Alkur'ani. Ka anna Allah azza wa jal, kama annabi na ba mu labari, ranar kiyama surorin nan da kuke gani Allah zai mai da su surori irin na mutane kyawawa. Suratul Baqara da Ali Imran suna gaba da Fatiha, sauran surori na biye, sai sun ji sun gaya wa Allah, ya Ubangiji, wanan can shi yake karanta mu dare da rana, ka ba mu cetonsa. Iqra'u hadha alquran. Allahu tabaraka wa ta'ala shi ya sauka da wannan Alqur'ani. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya ce man utiya alqur'ana wa ra'a anna ahadan utiya min ad-dunya afdala mimma utiya faqad saghara al-azima wa 'azzama as-saghira. Duk mutumin da Allah ya bashi Alqur'ani ya raina, yana ganin mai motoci da aka ba motoci, gidaje ya fi shi, annabi ya ce ya wulaƙanta abu mai daraja shine Alqur'ani, kuma ya girmama abu wulaƙantacce, ita ce duniya, ita ce dukiya. To ma a yau wai ƙur'anin ne aka raina, sai ka isko muna ganin mai kuɗi ya fi daraja idan bisa ga mai ƙur'ani. Mai kuɗi, ko munan mu faɗi tsakaninmu da Allah, tsakanin malaman boko da malaman ƙur'ani, wanne muka fi yan kuɗi a kansa? Malamin boko. Saboda shi cinaki ne, hannu a baka yanzu ya gama, ya je ya zama babban ɓarawo, ya ƙara zero, ya kwaso ya kawo maka. Ba shi ba ne? Shi kuma wancan sai ta ƙara, ba zai kawo kuɗi ba. Wannan shi ne saboda mun raina Alƙur'ani, mun raina magana Allah, muna ganin ba ta da daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari in gaya muku, matuƙar kuka yi aiki da Alƙur'ani to la faqra ba'd alƙur'ani, babu talauci bayan Alƙur'ani, babu talauci bayan Alƙur'ani. A dai ce gashi kana kuka baka da abin da zaka ci, ba zai yiwu ba. Ba a ce za a tara ma dukiya ba. Akwai surorin tara dukiya suna nan, an faɗi waƙi a ko ita ma dai talauci aka ce. Amma akwai wani da ya ce yana son ya yi arziki, annabi ya ce karanta waccan sura, ba zan gaya muku ba, sirri ne. Sai kun girmama Alƙur'ani takwan. Alƙur'an kalamun Rahman, maganar Allah ce. Kuma yake cewa man arada an yukallimahu Allahu, oh, man arada an yatakallama ma Allah falyusalli. Wanda yake sai magana da Allah yayi sallah. Man yuridu an yukallimuhu Allah falyaqra alquran. Wanda yake son Allah ya mar magana to ya karanta Alqur'ani. Da ka karanta Alqur'ani kamar Allah ne yake gaya ma abun da yake so da abun da baya so. Shi yasa karatun Alqur'ani yake buƙatar natsuwa, yake buƙatar ladabi. To amma Qur'ani aka raina a yau. A ce har an waye gari littafin da Allah ya ce in ya saukar da shi akan dutse zai faffashi, ya tattarɗe, ya tsatsage, ya yi kuka, yau wai shine ake sakawa a toilet. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayyu musibatun akbar min hadhi? Ga yaman musibar ta kai wannan girma. Kuma inda ma arne ne kafiri ya ɗauki Ƙur'ani yasa a cikin kashi, Wallahi da sau da dama dama a ce musulmi kuma inda ake tutiyar nan ne wurin shari'ar musulunci, Zamfara. Zamfara fa nan ne aka fara zamanin Yarima, aka ce za a yi shari'a da Alkur'ani a ƙarya. Ƙarya ta zo ta wuce, aka yaudari Allah, aka samu kuɗi. Sannan kuma ƙur'anin aka zo, shi yake nuna muku ba da gaske aka yi waccan shari'ar ba. Yanzu ƙur'anin ne a cikin Zamfara ake ɗauka ana saka a cikin kashi, a cikin soak away. Banda ma soak away, irin kashi, irin toilet na gargajiya fa aka kai mata ana ba su kuɗi, sai ga mace ta zo da hijabi. Yanzu idan mace ta zo a Zamfara fa ta ce tana son ta yi fitsari, sai an bincike ta. Ka san mata akwai kara, ba yiwa ta ga mace da ƴar uwar da lalura ta ƙyale ta. To sai mata suke amfani da wannan dama, sai mace ta ɗauki Ƙur'ani biyu ko uku a bata 1,500, sai ta je da Ƙur'ani, da Allah ina son yi fitsari, kuna ɗan makewayi, ji bismillah bismillah, ga buta, tana zuwa ta je ta jefa Ƙur'ani. Ina za mu zauna lafiya kuwa? Wani ya yi bayani ya ce masifar ma shi ne abin da bokaye suka gaya mu waɗannan mutanen masu jefa Alkur'ani, sai fa an buɗe tsakiyarsa a yi kashi a kai a rufe a jefa. Na ce a je a ɗauko satifiket na gwamna a jefa a kashi a gani in za a zauna lafiya. Satifiket ɗinsa kawai, wanda in ya mutu ba su da amfani. Da za a ce ga wani ya ɗauke su ya jefa a toilet, don Allah a kama shi, me kuke tsammani? Amma littafin Allah ne za a jefa a zauna lafiya? Shi yasa masifar mun rasa ina ta fito, ya an yi an yi an kasa. Sai dai ku ta ganin laifin Baba Buhari, amma a banza, don mun tsokano tsuliyar dodo. Wallahi mu muka jawo faɗa, waɗannan da suka jawo mana fitina. Sai dai kawai mu ce rabbana la tu'akhidna bima fa'ala sufaha'u minna. Kada ka kama mu da abin da wawaye suka aikata, don wawanci bai kai wannan ba. Saboda duniya, saboda duniya ka jefa littafin Allah a cikin toilet. Saboda duniya ka ɗauki mahaddacin Ƙur'ani kana liwaɗi da shi yana karanta ma Alƙur'ani. Saboda duniya, ina za ka kai duniyar? Shekara nawa za ka yi a mulkin? Yanzu ba gwamnan ya gama ba, ya zo sanat ɗin, kila in ya yi tam ɗaya na biyu kila su jefar da shi. In ma ya samu ya abin nan, shekarunsa nawa ne? Shekaru za su wanda shi da kansa an ce takaran ba zai yi ba. Ba ga Jibrin Aminu ba, ina ce sanata ne, amma yanzu shi da kansa an ce ya ce takara zai yi. Ina zai kai ta? Ina zai kai ta? So in ba mutuwa akwai tsufa, in ba kuma tsufa akwai sauka kan mulki. In dai don wannan mulkin na shirme wanda Allah zai tsare kai tambaye ka daga ainihin shekaran da ka fara mulkin nan 2011 ne ko zuwa yau, duk wanda ya kwana a Zamfara sai Allah ya tambayi gwamnan Zamfara abincinsa da komai nasa, ballantana kisan da ake yi. Wai kuma a kansa ne fa, a kan wannan mulkin. Allah wadara wannan hali. To abin ban mamaki ma, wai da aka zo aka kama yaron nan, abin ban haushi, ya zo ya nuna ga wanda ya saka shi, aka je wajen malami ya ce shi kuma ga wanda ya ba shi kwangilar. Chairman na local government fa, common chairman, shi ma ka san kila kwangila aka ba shi daga sama. To abin ban haushi, yanzu shi wanda ya ba da kwangila yana nan an sake shi da security da komai, wai yaron kuma an kama shi an ɗaure, wai in ya balaga a mai hukunci. Ku gaya mana rashin adalci, ba dole Allah ya fushi da mu ba? Kullum sai kisa, kai ka ce ana kashe kiyashi. Maiduguri ta dawo Zamfara fa, wallahi ta dawo Zamfara. Fitinan da ka ji ana Maiduguri yanzu ya dawo Zamfara. Babu ranar da za a waye gari a kwana baka ji an ce an kai hari ba. A tare 'yan kasuwa, a buɗe masu wuta su mutu, a kakkama su, a tafi da su ransom. A je ƙauye, kai ka san in ba bala'i ba, wannan ƙauyen da aka nuno, wanda in ka je YouTube za ka gan shi, ƙauyen da aka nuno an kakkashe mutane sun fi 50 kwata-kwata ƙauyen nan, wallahi ba na kafara, zai wahala a tara miliyan 1 na naira. To kuma in ma kuɗi ake yi nema, me ya kai kashe su? A kashe yara, a kashe mata, a kashe manya, a kashe tsofaffi. Kai ka san bala'i ne wallahi. Shawara guda ɗaya, Mu mutanen Zamfara, tubu ilallahi jami'an. Wallahi a fara istighfari. A taro a tattaro Ƙur'anin a zo a karanta a ce Allah mun tuba ka yafe mu. Kada ka kama mu da laifin waɗannan. Shi yasa Allah ya ja kunnen mu, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina in ta zo ba ta shafa wanda ya zalunci shi kaɗai, wanda ya jawo ta ba shi kaɗai za ta tsaya kansa ba, har ku sai ta shafe ku. Ita ce ta shafi Zamfara. Bayin Allah suna can ba sa ko san an yi ba, amma ana ta kashe su. Mutumin da zawa ya gari bai da abincin da zai ci, ka je ka kashe shi saboda Allah. Mutumin da bai da abin da zai ci, ka kama ɗansa ka ce baka miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Ina za a je da wannan? Kai ka san wannan bala'i ne kawai, jarrabawa ce, masifa ce. Ba mu da mafita sai komawa Allah. Idan muka koma masa, ya yi maganin masu hannu a ciki, sannan ya maganin wanda aka sa su yi. Ƙur'anin da Allah ya ce lau anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Yanzu shine ake ɗauka a Zamfara a je a mai kashi a tsakiya a jefa a cikin toilet. Sannan mu zauna lafiya ta ina? Ta yaya za mu zauna lafiya? Mafita guda ɗaya, wa tubu ila Allah jami'an wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah mai gafara ne, mutubar masa. Amma bayin Allah suna shan wahala. Har yanzu akwai wanda ba sa kwana a gidansu ba. Kai da iyalan kana ji kana gani ba za kwana a gidan ba. Masifa ta biyu sai ya kasance cinnen wuta ma a cikin gida. Wai ƙani ya je ya cinna wa wansa wuta, in ya sai da wani abu a zo a kama shi a ƙwace kuɗi. Ka san wannan masifa ce. In ba masifa ba, mai kawo wannan? Garin da ke da zaman lafiya, duk a tarihi ka taɓa jin Zamfara an ce an yi fitina? Amma ga shi ya zama fitinan ma ta fita ko ina. Saboda me? Saboda wulaƙanta Alƙur'ani. Saboda wulaƙanta Alƙur'ani. Allah ta'ala ka shirya da mu. Allah ta'ala ya ce wa tilkal amthal, wannan misalai fa nadribuha linnas, muna buga su ne ga mutane, la'allahum yatafakkaruna, ko sun yi tunani. Sai ya ce min
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Waye ya saukar da wannan Alƙur'ani? Kamar mun ce ƙur'anin na waye, waye ya saukar da shi? Sai Allah ya ce huwallahu, wanda ya saukar da wannan Alƙur'ani shine Allah. Alladhi la ilaha illa hu, wanda ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi. Duk wanda ya bauta ma wani Allah ya kuma mutu yana bautar wani Allah, zai dawama a cikin wuta har abada. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, ithman azima, wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Alimul ghaib, Allah shine masanin gaibu inji Allah, shine masanin abun da ke ɓoye, ba abun da yake ɓoyuwa daga gare shi. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah ba abun da yake ɓoye masa a cikin sammai da ƙasa. Yasa ya kira kansa alimul gaibi, masanin abun da ke ɓoye. Duk inda za ka shiga ka saba Allah, baka isa ka saba bai ganka ba, babu shi. Sannan was shahada, kuma shine masanin abun da aka yi shi a bayyane kenan, ko a ɓoye ka yi ko a bayyane, Allah ya sani. Huwar Rahman, kuma Allah shine mai yawan rahama, wadda rahamarsa ta kewaye ko ina a nan duniya. Ya ba kafiri, ya ba musulmi, an ba Aisha, an ba Khadija, an ba Zainab, an kuma ba Cecilia, an ba Ngozi, an ba Okonko. Kowa yadda kuke da jin daɗi haka aka ba su ma, saboda shi mai rahama ne, ta kewaye komai. Arrahimu kuma wanda yake jin kansa ya tsaye da shi kawai domin bayan su gobe kiyama. Hadithi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna lillahi mi'ata rahmatin, Allah yana da rahama guda 100. Anzala fiha minha rahmatan wahidatan, ya saukar da rahama ɗaya daga cikin rahaman nan 100, bainal jinni wal ins wal hawash wal kaza wal kaza. Duk ita ce muke ta ainihin kuri da ita. Duk wani mota ta gidana wane ne naka, duk cikin rahamar ne guda ɗaya.
Filinka wane ne cikin rahamar ne, numfashin da kake rahamar ne. Ya ce wa akhara Allah Tabaraka wa ta'ala 99 rahmatin, amma Allah ya jinkirta ya aje rahama 99 ɗin nan, yarhamu biha ibadahu yawm ibadahu salihin yawm al-qiyama, wanda zai ma bayansa rahama da ita ranar kiyama. Kaga ar-rahman ar-rahim. Sai ya ce min
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Huwa Allah wanda ya saukar da wannan alƙur'ani wanda aka ce in an saukar da shi akan dutse zai faffashe, zai tattarɗe, zai yi kuka saboda tsoron Allah. Huwa Allah, shi dai ne Allah nan, alladhi la ilaha illahu, wanda ya ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai Allah. Almaliku shine mamallakin komai, mai mulkin da baya yankewa, mai mulkin da baya ƙare. Amma dukkan mai mulki mulkinsa zai kawo ƙarshe. Duk wani mai mulki da ka sani mulkin zai ƙare. Mulkin Baba Buhari zai ƙare 2023. Mulkin waɗansu gwamnoni ya ƙare daga wannan shekarar. Mulkin waɗansu 'yan majalisa ma an tunkuɗe su daga wannan shekarar. Mulkin waɗansu sarakunan zai ƙare in sun mutu. Amma mulkin Allah dawwamamme ne wanda yake ba a challenging nasa. Kuma duk mulkinka akwai mai challenging naka banda Allah. Yanzu Baba Buhari yana ji yana gani, gashi yana son ya abu, amma waɗancan munafukan sun hana, 'yan majalisa. Kenan yana da challenge. Amma Allah shi in ya ce zai yi abu, wa ala kulli shay'in qadir, ba wanda ya sai hana shi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Shine al-maliku, mamallakin kowa da komai, ba wanda yake da wani abu in ba Allah ba. Shi yake mallakar ka, yake mallakar abin da ka mallaka kuma. Shine al-malik. Sannan sai ce al-quddusu. Allah shine al-quddus, bi ma'ana tsarkakakke, ay al-munazzahu min kulli aibin, tsarkakakke daga dukkan aibu. Duk abin da yake aibi ne, Allah ya tsarkaka daga shi. Allah ba makaho ba, kuturu ba, ba gurgu ba, ba ainihin bebe ba. Duk wani abin da ka sani na deformation, Allah ya tsarka daga gare shi. Shine al-Quddus, tsarkakakke kenan. Sannan assalamu shine kuma mai ba da aminci ko kuma amintacce. Kaga al-islam mushtaq, ismun mushtaqqun min ar-rahman as-salam, suna ne da aka samu daga suna assalamu, sai ya samu addinin namu suna da sunansa al-islamu. Assalamu mai ba da aminci, al-islamu aminci, al-islamu hanyar samun aminci. Don haka duk wanda yake neman amincin duniya da amincin kiyama ya yi musulunci, sai ka samu aminci. Don mai musuluncin, inna dina inda Allah islam wa huwa salam. Shi Allah da yake da musulunci shine assalamu, shi yake ba da aminci. Kuma sai kai al-islamu sannan za ka samu salama. Ba yadda za ka samu salama. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbalu minhu, ba za a karɓa da gare shi ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma yana cikin masu asara gobe kiyama. Don haka wanda yake neman tsira, yake neman aminci, to ya yi musulunci, ya neme shi wajen assalamu. Assalamu mai amintarwa, mai bayar da aminci. Duk sanda ka samu kanka a cikin damuwa, ba wanda yake baka aminci sai Allah. Ya Allah, muna tawassuli da sunanka na assalamu, Allah ka kawo salama ga mutanen Zamfara. Allah ka kawo salama ga mutanen Maiduguri. Ya Allah ka kawo salama Najeriya. Ya Allah ka ba mu aminci. Ya Allah kar ka kama mu da laifin wanda ba mu ba, ya Ubangiji. Assalam. Sannan ce al-mu'min. Assalamu al-mu'min. Al-mu'minu kuma mai amintarwa, watan wanda ya cancanta a yi imani da shi, kuma wanda muminai suke yadda da shi, shine abun yarda, shine al-mu'min, wanda ya zama dole ma ka yadda cewa shine Allah. In ka kalli sama ka san akwai mai ita, in ka kalli ƙasa ka san akwai mai ita. Kafiri kawai ne bai yadda da wannan sunan al-mu'min ba, cewa babu Allah ko bai cancanta a bauta mar ba. Amma ko shi kafiri ya kalli sama ya san ba ubansa ya yi ta ba.
Ko yaro ka tambaya yanzu ka ce wa ya san, ba zai ce ma baba ba, ba zai ce ma baba ba. Wata rana muna tafiya da yara, sai Sade ya ce, "Ah, wai shin abba, shin shi Allah nan da yake da fitila na yana ina?" Nace yana can sama. To shi za ka kai mu? Nace a'a, ya fi ƙarfi na. Yaushe ni ina zuwa sama kuma har can, wani ba manzo Allah ba zai je can wajen. Nace ai bai zowa ganin mai wannan fitila sai ranar kiyama. Allah kuma ya sa mu cikin masu ganinsa. Shine almu'min, abun imani da shi, abun cewa lalle akwai shi. Almuhaimin kuma wanda yake ba da shaida, bi ma'ana ba wani abu da za a yi face Allah sai ya gaya ma inda kai da yadda kai da lokacin da aka yi da wanda suke nan san da aka yi. Shine almuhaimin, mai ba da shaida. Sannan sai ce al'azizu, kuma marin jayi, mabuwayi. Watan al'aziz ya buwaye kowa, izza kenan. Ba wanda yake muƙawama da Allah, ba wanda yake fito na fito da Allah. Allah ya fi ƙarfin kowa, shine al'aziz, wanda ya fi ƙarfin kowa da komai. Sannan aljabbaru, mai cilasta a yi ko ba a so. Allah kaɗai zai cilasta ka yi abu ko ba ka so. Wani lokaci zai turo mutum ka ɗauki abu ka bashi, sai ya tafi ka ce kai na bashi da yawa. Ya cilasta ka ne a yi. Allah ne ya cilasta ka bashi ba don kana so ba. Kuma mai cilasta a yi ko ba a so, ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya cilasta shi ya abu. Duk mulkinka, duk ainihin abin nan ƙarfinka, duk iliminka, duk kuɗinka, Allah ta'ala zai cilasta ka yi abu. Zai cilasta ka yi bacci, dole ne ka yi bacci. Zai cilasta ka yi fitsari, ka yi bayan gida. Ba abun da ya fi ƙarfin aljabbaru, mai sanya a yi ko ba a so. Kun ga na gaya muku labarin Tinubu, yana ba da labarin kansan da yake gwamna a Lagos State. Ya ce an zo Badagry Express, ana cikin tafiya zawo ya matse shi, ga gwamna ga zawo. To ya za a yi? Ya ce wa ADC, "I want shit." Ina ce ba gwamna baya magana. ADC ya yi communicating da duk motoci, aka sa jiniya, aka dinga dukan mutane, a buɗe hanya, a buɗe hanya. Gwamna na jin zawo. Aljabbaru ya cilasta shi. Ya ce muna cikin tafiya, na matsu, na matsu, sai na ga culvert, sai na ce, "Park well here." Culvert fa wanda kila in gina ta ake bai shiga, yana saukowa mota ya ƙarƙashin culvert. Culvert fa. Ya ce ADC ya biyo ni, ce, "Come on, get out from here now." Ashe akwai inda ba abin gwamna. Wa ya cilasta shiga culvert? Aljabbaru, mai cilasta ai ko ba a so. Sannan sai Allah ta'ala ce almutakabbir, mai girman kai. Ta yi ka ji sunan somehow, amma Allah ya cancanta da wannan sunan saboda shi ya cancanta girman kai, don bai buƙatar komai a wajen kowa, kuma kowa na da buƙata a wajensa. So duk wanda zai girman kai ya kamata ya samu wannan siffar cewa bai da buƙata a wajen kowa kafin ka yi girman kai. Amma shi Allah kowa na da buƙata. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'an. Duk abin da ke cikin sama yana da buƙata a wajen Allah, abin da ke cikin ƙasa na da buƙata a wajen Allah. Shi yasa ya cancanta ya kira kansa al-mutakabbir. Amma kai ɗan adam bai cancance ka ba, don kai ba kowa ba ne. In fact, Annabi sallallahu alaihi yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqala dharratin min al-kibri. Duk wanda ke da girman kai gwargwadon ƙwarar zara a cikin zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Sai wani ya ce, "Ya Rasulullah, inna ahadana yuridu an takuna thiyabahu jamila wa na'lahi jamila." Ai ko ɗayan mu zai so a ce ya sa tufafi mai kyau, takalmi mai kyau. Ya ce, "A'a, ba shi nake nufi ba. Inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamal." Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Lakin al-kibru, abinda ake kewa girman kai, batrul haqqi wa gamtun nas, kin gaskiya da wulaƙanta mutane shine girman kai. So wannan suna ya cancanci Ubangiji, amma bai cancanci ɗan adam ba. Almutakabbirun, girman kai Allah ya hana. Shi da kansa a hadithul qudusi Allah ya ce alkibriya uridai wal azamatu sarawili ko izari. Yace ku sani Girman kai da jiji da kai nawa ne. Girman kai rigata ce, jiji da kai maɗaurina ne. Man naza'ani fi shay'in minhuma kabbabtuhu fin nar. Duk wanda ya ce zai ja in ja da ni, shi ma zai yi girman kai, zai jiji da kai, wallahi zan kifa shi a wuta. Don kana takara da Ubangiji kenan. Shine almutakabbir, mai girman kai. Sai Allah ce subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah amma yushrikun, daga abun da suke hada shi da shi na shirka. Bai cancanci wannan shirka ba. Ku je ku ce Allah yana da ɗa, ko ku zo ku ce Allah yana da abokin tarayya. Huwallahu.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Huwallahu alladhi la ilaha illa hu. Shine Allah nan dai bai ya saukar da Alkur'ani wanda ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi Allah. Al-Khaliqu, wanda ke mahaliccin komi da kowa, ba wanda ke zu duniya face Allah ne mahaliccinsa. Albari'u, kuma wanda yake ƙaga halittan ya kyautata ta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kaga yadda Allah ya halitta ɗan adam, kaga waɗansu halittu hatta a cikin macizai, kaga maciji kala-kala sun fi 100. Wani ka gan shi green, wani blue, wani ga sunan, wani kalan ya burge ka sai dai baka iya taɓawa. Ka yi sha'awarsa amma ba zai ɗauki zuwa gida ba, ko ba haka ba? Duk halittu haka Allah ya halicce su da tsari, tsari mai kyau. Ka je ka ga biri, shi ma yana da kaloli daban-daban sun fi 100. Kari ka ga biri, ka ga wancan gorilla, a ce wancan babu, a ce wancan mai taɓa, wani kuma gan shi kyakkyawa kamar a ce ɗanki ne ke ɗauki ki goya shi saboda kyansa, saboda kyansa. Allah ta'ala shine mahalicci kuma albari almusawwir, kuma wanda yake suranta ɗan adam ko yake suranta halittarsa yadda yake so. Ku kalli yadda ya suranta mu, wani a yi shi da hanci dogo, wani gajere, wani a yi shi kyakkyawa, wani a yi shi mummuna, wani a yi shi dogo, wani a yi shi gajere. Wannan duka ganin damar Ubangiji ne, ba kai ne aka shawarta ba, ba kuma kai ne ka ci aika haka ba. Shi yasa idan mutum ya ce ma mummuna ko ya ce ma kaza, yana challenging Ubangiji ne, don ba kai ka ce aika haka ba, Allah ne ya ga dama ya ka haka. Kamar yana ce Allah don me kai shi haka? To me ma na masa dariya tunda ba shi halicci kansa ba? Inda zai halicci kansa zai kansa a haka? Amma haka Allah yake so ya jarrabe shi. Kuma duk yanda kake a duniya akwai wanda kafe shi, duk yanda kake. Lahul asma'ul husna, sunaye masu kyau sun tabbatar ma Allah yana da sunaye masu kyau. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, abun da ke cikin sammai da ƙasa suna masa tasbihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna lillahi 99 asma'an, lalle Allah yana da sunaye 99, man hafizaha wa amala biha dakhala aljanna. Duk mutumin da ya haddace su kuma ya aiki da su ya shiga aljanna. Man ahsaha dakhala aljanna. Ga sunan Imamu Turmuzi ya kawo su kamar haka, ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-khaliq al-bari al-musawwir al-ghaffar al-qahhar al-wahhab ar-razzaq al-fattah al-alim العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الوالي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواحد الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Imam Turmuzi haka ya tattaro su a cikin littafinsa. So duk wanda ya hatta wannan sunaye ya kuma yi aiki da su ya shiga aljanna.
Ya ake aiki da su? Ka kira sunayen duk wanda ka ji za ka iya. Walillahi al-asma'ul husna fada'uhu biha. Allah ke da sunaye masu ke, ku kiraye shi da wannan sunaye. A suratu Isra ya ce qul Allah aw Ar-Rahman, ko ka ce ya Allah ko ka ce Ar-Rahman. Ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Duk sunan da ka kira, sunaye masu ke sun tabbatar ma Allah, sun tabbatar ma Allah. So sai ka je ka zaɓa wani suna ne ya dace da buƙatarka. Ilimi kake so, ka ce al'alimu. Arziki kake so, arraziku, arrazzaku. A'a, buɗe kake so, alfattahu. Son ka kai a jima wani ciwo ya taɓa ka, ka ce al'azizu, aljabbaru. Ko kana son mutum bai tashi baka abu bai baka, ka ce aljabbaru. Kana bin mutum bashi, jami'ai aljabbaru, a cilasta shi ya biya ka bashi, ko ba ka ba? In ma baka sani ba, ya Allah, ina roƙonka da sunayenka da na sani da wanda ban sani ba, ya Allah ka biya min buƙata kaza. Ka gama aiki da sunaye. Amma inda za ka haddace sunayen nan da shi ya fi. Duk wanda ya karanta sunayen nan gaba ɗayansu ya roƙi Allah, Allah ba zai tozarta shi ba. Gaba ɗaya ka roƙa Allah, ka gama haɗa sunayensa. Domin ita wannan surar da muka karanta, akwai hadisin da yake nuna sunayen da ke cikinta su ne asma'ullahi husna, wata ismullahi al'azam. Wasu ka ce a ismullahi al'azam yana cikin annabi Allah salatu wasu ya ce ismullahi al'azam fi thalathati suwar. Sunayen Allah maɗaukak mafi girma suna cikin surori guda uku. Sai malamai suka ce sura ta farko ita ce suratul Baqara, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai kuma sura ta biyu ita ce Ali Imran, alif lam mim, huwa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sura ta uku suratul Taha, wa anatul wujuhu lil hayyul qayyum. Suka ce wannan suna na al hayyul qayyum shine ismullahi al a'zam according to wancan hadith. Mahallu shahid, wannan dai sunaye ne na Allah, mu je mu haddace su, mu yi aiki da su wajen kiran Ubangiji don biyan bukatunmu. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al azizu, kuma shine mabuwayi, can ya faɗi haka, alhakimu kuma mai hikima. Wannan shine ƙarshen watan wannan sura, suratul Hashri. Abinda muka karanta daidai, Allah ta'ala ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi ainihin kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ta'ala muna roƙonka ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa, lokacin mutuwa da cikin kabari da kuma gobe kiyama. Idan ya yi ruku'u ko sai inda zai sa goshinsa? Eh, akwai ruwayen guda biyu cewa mutum zai kalli, idan ya yi ruku'u zai kalli yatsunsa, amma wanda ya fi inganci shine kallon inda za ka aza goshinka. Nan ne ake son mutum ya ta kallo, kar ya ɗauke idanuwansa har sai ya gama sallah ya sallame. Da Allah mala, akwai aya ko hadisi ne da ya nuna cewa mace sai dole ta rufe tafin kafarta idan sallah, wajen sallah, idan tana sallah? Eh, akwai. Nana Ummu Salama, Allah ƙara mata yarda, ta ce ya Rasulallah, a tusallil mar'ata fi dir'in, mace za ta iya sallah a cikin doguwar riga wa khimarin da mayafi? Ƙala na'am, idza kana dir'u, wana idan ya kasance wannan rigar watan yana rufe zuwa tafukanta. Wannan hadith yana nan ingantacce ne cewa lalle sai idan rigar za ta iya, idza kana dir'u yughatti qadamaiha, idan ya kasance wannan rigar tana rufe kafafu, tafukan kafafuwanta. Wannan shine izinin manzo Allah ce nan ne sallah za ta zama karɓaɓɓiya. Mutum zai iya ba wa musulmi da wanda ba musulmi ba kyautar birthday, musamman a wajen aiki da Christian sukan raba drinks da snacks su ce yau birthday ɗinsu ne. To kai me ya kai birthday ɗin takwa? Ai kai baka da birthday. In kuma ka yi birthday, to sai ka shirya death day kuma. Saboda me? Yahuda suka kirkiro birthday, kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kamantakewa da mutane, yake kwaikwayon su, yana tare da su. So birthday ba namu ba ne. Ours is ours and theirs is theirs. Lakum dinukum waliya din. So idan sun su ma ba addinin su yake ba, so ba buƙatar ke sai ke birthday. Amma idan suka yi, suka kawo maki don ɗaya kyakkyawan dangantaka ta ɗore, kar su ga kuma kina kyamarsu, babu laifi ki karɓa.
Amma da akwai hali, wa'azi ya kamata a masa a ce ba kyau. Amma ke a musulunci dai ba kyau. Dole ne sai kafar hagu ta fito wajen dama a zaman tahiya. Zaman tahiya din ya danganci wani, akwai na tsakiya, akwai na ƙarshe. Na farko shine ake son mutum ya zauna akan cikin tafin kafarsa ta hagu, sannan ya lankwasar da ita ta dama, ya tokare ta, yatsun su kalli alƙibla. Wannan shine zama. Amma zama na biyu shi kuma shine wanda mutum zai zauna a mazauninsa, ya turo wannan kafar ta hagu ta fito waje ƙarƙashin kafar dama da ya tokare. Wannan shine zama na sunna. Sai dai in mutum na da lalura wannan, ko ciwon kafa ko kuma kila daɗewa, zai iya sa mutum ya canza. Ina so in riƙa karatun surorin musabbihat amma da Ƙur'an a buɗe a gabana yayin da nake nafila da dare. Haka yayi? Ya halatta in dai nafila ce, ya halatta mutum ya ɗauki Ƙur'ani ya yi karatu daga ciki. Mijina ne wai sai dai na aje azumi saboda na shayarwa, saboda ina shayarwa. To yaya zan yi? Idan ya kasance yaron zai cutu, to dole ne ki aje, ko da ke ba za ki cutu ba, domin ta hanyar abincin da kike ci yake samun nononsa. Idan kuwa zai cutu, to maimakon cutar da shi sai ke aji azumi. Ke kuma idan za ki cutu, ke ma ya halatta ki aje. To idan ya kasance ke ba za ki cutu ba amma shi zai cutu, to don gudun cutuwar yaron dole ne ki aji azumi. Amma idan dukkan ku ba za ki cutu ba, za ku cutu ba, kila yaro ya fara cin abinci, akwai supplement na nonon da zai iya sha yana hada da abinci, wannan kin iya yin azumi. Idan kuɗin cefane in ya ce monthly allowance, in haka ne duka fa? A'a. Idan kuɗin cefane in ya ce monthly allowance, in haka ne duka fa? To ban gane ba. Eh? To ai tambaya ce ban gane ba.
Kan kuɗin cefane na wata za a bata wata zero.
Ta ce monthly allowance. Allowance daban, kuɗin cefane da baya. To idan haɗewa ake yi da kuɗin cefane da allowance, kin ga yanzu kenan in kin gama da kuɗin cefane, abin da ya rage ya zama allowance kenan, tunda haɗe suke. Wannan baki da laifi. Amma abin da aka ce na cefane ne, in kika yi rage sai kin mai maza canji. Kuma a wannan ɗima ya kamata a bambance. Shin an riga an san kuɗin cefanen nawa ne, allowance nawa ne? Idan an san allowance 20,000 ne, kuɗin cefane 30,000 ne, to dole a cikin 30 ne wani abu ya rage ki nemi izinin sa kakin ki kashe. Ciyarwa da ake yi, ana yin sa ko bayan azumi ko sai cikin Ramadan? Lalle ana bin mutum bashi, kamata ya fitar da shi cikin azumi. Amma in bai fitar ba kuma dole ana bin sa bashi. An bani sadaka in kai ma wani kuma tana da yawa, to kafin in kai masa sai na ga wasu da suka fi shi buƙata, sai na ɗiba daga ciki na ba su sadaka. Ko na yi laifi ko kuma sai na gaya masa? Kin yi laifi, domin saƙo aka baki amana, dole ki kai shi yanda aka baki shi, sai idan shi ne ki gaya masa cewa ga wasu wanda suka fi buƙata, wannan sai ke ɗauka ki ba su in ya yarda. To kuma da kika yi haka, in ya ji ya tambayi wancan da ya ce ba a kawo ciko, an baki 30,000 kin kawo 20, ai shi ba zai gane cewa su kika ba ba. Kin ga mutunci zai zube. Kafin ki yi bayani kila ma ba zai gaya maki wace ashe wannan ga haka, wancan ga haka take, na ba ta kuɗi ta kai ma wani 30,000 sai ta kai mai 20, sai a ɗauka cewa ke kika kashe. So yana da kyau irin haka ta faru ki sanar da shi ko a sanar da ita, don Allah ga shi kin ce in kai ma wance kaza, amma akwai wanda na ga sun fita buƙata, mabukata ne sosai, ko kin yadda in rage wani abin ba su? In ta ce eh shi, in ta ce a'a ba su, Allah zai ba su wani waje, ba ke ce ke ɗauke da nauyinsu ba. Wane ne mai girman kai? Annabi ya ambata cewa siffofi shine wulaƙanta mutane da kuma ƙin gaskiya. A gaya ma gaskiya kana je kana gani ka take ta, ko kuma ka ɗauki kowa ba kowa ba kana wulaƙanta su, wannan shine girman kai. Ya siffofin shi ko halayensa? Akwai addu'a kiyaye zama mai girman kai? Eh, sai ki ta addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-kibri Ya Allah, ina neman tsarin ka daga girman kai. Please, idan mutum ya yi mafarki har wani abu ya fito masa kuma ya tashi, dole ne sai ya yi wanka? Eh, dole ne sai ya yi wanka. Dole ne, in dai har wani abu ya fito a jikinsa sai ya yi wanka. Idan mutum ya yi mafarki da mijinta, mace ta yi mafarki da mijinta, ko suna wanka tare ko suna kiss, shi ma sai ya yi wanka? In dai ba abun da ya fito a jikinta, babu zancen wanka. Dama fitar mani shi ke wajabtar da wanka ɗin, ko a mafarki ko a abin nan ko a farke, in dai mani bai fito ba, babu zancen wanka. Idan mutum ya kwanta kusa da mijinsa amma ba abun da ya shiga tsakaninsu sai ya ga wetness, shi ma sai ya yi wanka? To akwai bambanci tsakanin maziyi da mani, wanda yake shi mani yakan fito ne a lokacin sha'awa babba wadda in aka jawo ta, kuma fitarsa yana girgiza ɗan adam, ba kamar mani, ba kamar ainihin maziyi ba. Maziyi yakan fita wani lokaci ma mutum bai sani ba, amma zai wahala mani ya fita ɗan adam bai sani ba, saboda shi ya ce ma'un dafi, watan ruwa ne mai tunkuɗan juna kuma yana tahowa tare da sha'awa da jin daɗi, saɓanin ainihin abin nan maziyi wanda yake ba haka ba. Hukuncin wet dream da na mace da namiji iri ɗaya ne? In dai mutum ya yi duka da miji mace duk ɗaya ne. Gaske da gaske ne mata na iya bin liman sallar gawa? Ƙwarai kuwa. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin da yaran watan Sahal da Suhail suka rasu, ta ce a zo da su masallaci, su ma suna son su yi sallah. Sai wani sahabi ya ce a'a, ya kaji Aisha kuma tana son a shiga da ɗa masallaci, ya yi mutane gawa masallaci a masalla don ɗai su suna son su yi sallah. Ta ce a'a, ma balun nasu yansauna sari'a, me yasa mutane suke mantuwa da gaggawa? Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sallar wane da wane ba sai a cikin masallacin nan. Ashe ya nuna kenan ya halatta a yi ta kama, kuma mata na iya yi sama sahunsu na can baya kamar yadda ake na sallah. Sannan ta ce da Allah a yi ma mahaifina addu'a da dukkan 'yan uwa musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya gafarta masa da sauran 'yan uwanmu da suka rigaye mu da gida imani. Allah ya masu rahama, Allah ya ji kansu, ya karɓi baƙuncinsu, ya sanya haske da ni'ima a cikin kabarinsu. Daga wani lokaci ne ya fi dacewa a yi tahajjud? To sai daga ƙarfe 2, 3, 4, 5, duka lokaci ne da ya dace da tahajjud, domin shi ne ainihin rabe one third na ƙarshe na dare. Menene implication ɗin cewa mutum bai yi wa Allah adalci ba, wai babu kyau a ce haka? A ƙware kuwa, ai duk rashin adalci shine Allah ya halicce ka bauta ma wani Allah, ba ka yi masa adalci ba. Adalci shine, kila ba ta fahimci me kalmar adalci. Suka ce al'adlu hi wada'u kulli shay'in makana, shine aje komi inda ya dace. To yanzu Allah ya ce ka bauta masa, ai shine adalcin. Don ka yi bauta, ka bauta Allah, ka ba da bauta ga wanda ya dace da ita. In ka yi ma wani ita, ka ɗauki bauta ka aja ta ga wanda bai dace, shine ba ka yi adalcin ba, ka yi zalunci. Allah ya tsare mu. Na yi wala zan kabbarta sallah sai yaro ya fara kuka, na koma na ɗauke shi, amma lokacin da na taɓa rigarsa ta ƙasa na ɗan taɓa fitsari kaɗan daga jikinsa, kuma ya riga ya fara shan nono, sai kawai na ci gaba da bashi. Bayan ya koma bacci sai na tashi na ci gaba da sallah, na manta da na taɓa fitsari da ke jikin bebi ɗin, sai da na idar na tuna. Malam, yaya sallata? Sallata tuna sallan ki tayi, domin da a ce kin tuna da najasar lokacin da ke sallah, shikenan sallah ta lalace, sai kin sake wata in kin wanke. Amma in har an riga an gama sallah, sallar da aka gama ta da najasa, in an tuna ba sai an maimaita ta ba, wannan sallar ta yi, sai dai za a wanke inda aka taɓa na najasa ɗin don sallar da ke gaba. Makwabci na malamin tsubbu ne, mata kan ba iyaka, kuma kowace da mota take zuwa, daidai ku suke zuwa a ƙafa, kuma kullum zan shiga sai na ci karo mace a bakin gate ɗinsa.
Haka yake, Allah ya tada mana shi. Mata, mu ji tsoron Allah. Akwai wata ƙawata, in ta zo sai ta shigo gidana sallah. To, wannan nasiha take cewa a ji tsoron Allah, a daina zuwa wajen boka. Kila idan jama'atu da'awa suka organizing graveyard visit, kila za a ƙara samun a ga abin da ke cikin makabartar nan, don a daina zuwa wajen boka, kada fitina ta kai ka, ka mutu ka ko ki mutu kafira, ki je ki dawama a cikin wuta ba tare da kin sani ba. Zuwa wajen boka bala'insa guda ɗaya shine ko kin tuba, aikinka ya rushe. Domin Annabi ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen boka ko malamin tsibbo ya kuma gaskata abin da ya gaya masa, ya kafirta da abin da aka sauka ma Annabi Muhammad. Me aka sauka ma Annabi Muhammad? Qur'ani, addini. So ka bar musulunci, ka yi ridda kenan. Wanda kuma ya yi ridda, Allah ta'ala ce la in ashrakta la yahbatan amaluk. Duk sanda ka yi shirka, aiki ya lalace. Yanzu duk wanda ce wajen boka, duk abun da ta yi na ibada a baya ya rushe, sai ta sake gini sabo bayan kalmar shahada. Daɗa yanzu ladan da za a samu, ba a san za ta samu ladan da zai kai ta aljanna ko kuwa. Wannan shine bala'i na shirka. In kuma har ka je wajen boka ba ka ma yarda da abun da ya faɗa ba, ka ma je wajensa kawai, sallaki ta kwana 40 Allah baya karɓa. Kaga wanne ne mai daɗi a ciki? Wancan ba kafirta ka, amma sallar kwana 40 an yafe, ba a so. Wanda ba su ji tambayoyinsu ba su nemi CD wanda suka gabata, an riga an amsa a ciki. To, Allah ta'ala, abinda makaranta daidai ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu Allah ka gafarta mana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina, wa nas'aluka Allahumma al-khayra kullahu ajilahu wa ajilahu ma alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna, wa na'udhu bika min sakhatika wan nar ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma yassir fala tu'assir, Allahumma yassir fala tu'assir. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ij'alna wa ma'ana wa indana jilan nuhibbu ar-rabbaniyya كجيل الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.